Ina tausaya miki. Ina jin raɗaɗin gajiyar da ke da nake.
Rashid, ba zan taɓa gajiya da zuwa gunda kake ba. Kai mahaɗin rayuwata ne, kai fitilar zuciyata ne, kai rai ne ga ruhina. Ya zama wajibi na zo gunda kake, ko da da ruwan cikina ne. Domin kai kaɗai kake bani abin da duniya da mutanen cikinta ba za su taɓa bani ba.
Ni ka wannan abu ne da ni kaɗai nake iya sama miki shi a duniya.
Farin ciki da natsuwar zuciya. Haske da ke tabbatar min cewa a duniya nake. Kalamai da ke tabbatar min da cewa na yi dace da abokin rayuwa. Kai Rashid, kai duniya ta ne. Ba zan iya ɗaga ko da yatsana ba ne in dai har babu kai a cikin rayuwata.
Wayyo Allahna. Ina ma a ce ana iya tsaga zuciya. Da na tsaga tawa zuciyar don na nuna miki irin masarautar so da ƙaunar da na gina miki, wadda babu wata mace da za ta shiga cikinta face ke, ko da kuwa bayan ranki ne.
Ba tare za mu rayu ba?
Tare za mu rayu, kuma tare za mu mutu. Tare za mu shiga aljanna, insha Allahu.
Ita ke lallama ta.
Yanzu na ji daɗi a raina. Tabbas ba zan iya rayuwa da wani namiji ba, in dai har ba kai ba ne.
Na daɗe da tabbatar da haka a cikin jinina.
Zaɓi, zaɓi na, zaɓi na nake so, mai kore baƙin ciki.
Isha? Lafiya? Ya naga kamar da damuwa a fuskarka. Wani abu ne ya faru? Allah sarki. Ai ni da Rashid ne. Ba ku gaisa ba kuma.
Na gan shi kuma na ji duk irin kalaman da ke fitowa daga bakin ku. Kuma ba zan gaisa da shi ba ne saboda ba ni da wata alaƙa da shi.
Amma ai yana da alaƙa da ni. Kai kuma kana da alaƙa da ni.
Dakata Umaima. Ya isa, ya isa haka Umaima. Dan Allah ki banni na ji da abin da yake damu.
Da sinki nake kwana na tashi kuma na yi mafarki. A kullum.
Me yake faruwa?
Ba komai.
Tabbas akwai abin da yake damunsa. Kawai dai ya ɓoye ne saboda baya so ki sani.
Amma da akwai abin da yake damunsa ko babu, ni na riga na san shi.
Jikina na bani cewar akwai wani abu da yake shirin faruwa.
Kuma dai zai faru, ba zai taɓa shafan ka. Kai dai matsoracin nan ne.
Haka kike tunani?
Haka ne mana.
Arziki ya yi nufi na Rabbi ne, in yi so ni ma za ya bani. Talauci ne ya sa na nema wai na
Ga mutumin fa.
Dan halak ka ƙi ambato kenan. Yanzun nan dama wurin ka za mu bi, za ka raka mu kasuwa. Za mu je wata siyayya.
Amma Allah ya sa dai ba wajen Umaima za ka ba.
Ni ba wannan ba.
Allah dai ya sa ba laifi ne ba.
A'a, kaga ba laifi kai ba. Amma ruwa baya tsami banza. Daga ganin alamun yanayinka kana cikin annashuwa, na san daga gurin Umaima.
Daga gurinta nake, har ma tana tambaya ta da fatan kuna lafiya.
Eh, lafiya lafiya ba lau ba. Ita dai ya take?
Akwai dai matsala gaskiya.
Me yake faruwa?
Muna tare da ita. Isham ya zo ya tarar da mu. Mun yi nutso a cikin duniyar soyayya. Da ya gan mu, na ga idonsa cike da hawaye.
Tabbas na san za a haka. Tuntuni da na riga na san dama Isham sun daɗe suna soyayya da shi da Umaima. To ni hakan ne ma sa na ma kasa ganewa da kai da Isham wa ya fi son Umaima a cikin.
Kabir.
Ina jin ka, Isham.
Hashim, babu wanda ya kai ni son Umaima ko da mahaifanta ne.
Rashid, na sani kana son Umaima. To amma fa ni ma akwai abin da na fahimta, irin soyayyar da shi kansa Isham yake Umaima. Gaskiya ba ƙaramar soyayya ba ce.
Kai dai ka bari kawai.
Ku yarda da maganata, babu wani wanda ya kai ni santa ko da mahaifanta ne, kamar yadda na gaya muku.
Mu ma shaida ne, kawai dai muna ganin shi ɗin ma yana son ta kusan yadda kake son ta. Mu je dai in mun dawo mai magana.
To shi kenan, yanzu dai kawai mu wuce dai tunda za mu je.
Zaɓi na nake so, mai kowar baƙin ciki na.